Yaya za ka yi ka kare kanka daga al'ain, kambun baka, wal hasad, wanda dama kusan ka iya cewa abubuwa ne mutalazima, domin mafi ɗan juma ne da
ɗan makota ne na ko 'yan uwan juna.
'Yan uwan juna ne. To ya za ka kare kanka? Wanda ɗariƙatu tahsin, hanyar kariya ko samun garkuwa, kusan dai ita ce dai hanyar nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, wadda mutum zai bi na abin da ya shafi azkar, musamman azkarus sabah, azkarul masa. To wannan ko shakka babu wata hanyar kariya kamar su. Mutum akan kansa, wannan addu'a ta manzo Allah da yake wa jikokinsa, u'izu kuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Mutum zai yi akan kansa, a'udhu bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Mutum zai yi wannan, wanda yana ɗaya daga cikin hanyoyin kariya. Ko mutum yana iya ya tofa ma ya shafe jikinsa duka. In yaro ne za a yi masa a tofa a shafe mai jikinsa. Wannan yana cikin hanyoyin kariya. Haka su wa'annan azkar ɗin, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, irin su Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah, da sauran zikirai da suka zo a wannan babin, wanda ake son mutum yayi da safe, yayi da maraice.
Bayni yadayya wa min khalfi wa
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Da azkar waɗanda suke na mutum zai fito daga gida, duk waɗannan, wato da kuma mutum zai kutsa wani waje da yake jin tsoron wani abu ya faru da shi. To duk wannan, ko mutum ya samu kansa a wani waje, ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ire-iren waɗannan azkar ɗin nan neman tsari da neman kariya su ne babbar hanyar wiƙaya da mutum zai kare kansa daga waɗannan matsalolin na kambun baka.
To malam ya
TV3, tafarkin rayuwa.